Channel. Tutorial ɗinmu na yau za mu yi magana ne akan yadda ake balancing ɗin redox reaction. Balancing na redox reaction yana da bambanci da sauran balancing da ake yi na wasu reactions. Saboda balancing na redox reaction, idan kai balancing na reaction, sannan kuma both reactant da product ya zama to su zama daidai kamar na sauran balancing da ake yi. Sannan kuma shi a redox kuma za ka zo ka yi balancing ɗin charges ɗin da kake da shi. To a yanzu da farko za mu fara balancing namu ne akan chromate da kuma iron. To yanzu za mu fara ne na farko akan chromate. So, minus react with chromium 3 ion. Yanzu a nan mun ɗauki wannan da wannan. Idan mun gama kuma za mu dama sake ɗaukan wannan da wannan. To amma yanzu za mu fara da wannan chromate ɗin da kuma chromium ion. Yanzu a nan gurin idan muka yi duba, nan shine reactant side, nan kuma shi ake kira suna product side. Ma'ana hannunka na hagu shi ake kira suna reactant side, hannunka na dama kuma shi ake kira suna product side. Idan ɓangaren reactant side idan muka duba, muna da chromium, a product side ma kuma muna da chromium. Idan muka sake duba nan kuma za mu ga muna da oxygen, wanda kuma nan ba mu da oxygen. To ya za a yi mu samu oxygen a product side? Step namu na biyu, sai mu yi haka: chromium chromate 7 2 minus react with chromium 3 plus, then plus 7 molecule of water. Za mu ƙara ruwa ne guda bakwai. Yanzu ƙara ruwan da muka yi a nan ya ba mu damar da muka samu oxygen a ɓangaren product side, wanda da a product side ba mu da oxygen, amma yanzu da muka ƙara ruwa kuma mun samu oxygen. Yanzu ya kasance muna da chromium ɗinmu guda biyu, amma nan gurin kuma chromium ɗin guda ɗaya ne. Za mu ƙara biyu a bayan nan, chromium ya zama ya yi balancing. Chromium guda biyu, nan ma chromium muna guda biyu. Oxygen ɗin ma a reactant side muna da guda bakwai, a nan reactant side kuma, product side kuma muna da guda bakwai. Muka ce 7 times 1, muna da guda bakwai. So amma abin da ya faru kuma, an samu bakon wani abu daban, ma'ana hydrogen kuma yanzu ya faru a ɓangaren product side, wanda kuma a reactant side babu hydrogen. Kaga yanzu kenan anan balancing ɗinmu bai fita ba, tunda mun samu addition of hydrogen a ɓangaren reactant side, a product side, wanda kuma reactant side kuma babu. Step namu na gaba shine idan muka sa chromate nan, oxygen 7 2 minus, a nan gurin sai mu ce plus 14 hydrogen ion, then sai mu tura react with 2 chromium 3 plus plus 7 molecule of water. Yanzu a nan gurin mun samar da hydrogen a nan gefen. Muna da chromium ɗinmu guda biyu, ga chromium guda biyu. Muna da oxygen ɗinmu a reactant side guda bakwai, a product side ma kuma muna da 7 times 1, shi muna da guda bakwai. Hydrogen ɗinmu a nan muna da 14 hydrogen, a nan gurin kuma idan muka ce 7 times 2, shi ma muna da 14 hydrogen. Yanzu a nan gurin reaction namu ya riga da ya balance. Me yanzu ya rage muna? Abin da rage yanzu a nan shine balancing ɗin wannan charges ɗin. Charges ɗin yanzu sune is not balance. Idan muka duba saman nan gurin da minus 2 charges, ga plus, ga plus. A nan muna da 14 times wannan positive charge ɗin, muna da 14. A nan muna charges ɗinmu minus 2, a nan kuma muna da 14 times 1, muna da 14 a ɓangaren reactant side. Idan muka da product side kuma muna da 2 times 3, muna da 6. To kaga yanzu a nan idan muka ce minus 2 plus 14 zai ba mu 12. Yanzu wanda balancing namu na charge bai daidai ba. A reactant side muna da 12, a product side kuma muna da guda shida. To yanzu me ya kamata mi yadda zai kasance nan ya zama daidai, nan ma zama daidai? Step namu na gaba shine idan muka sa chromate 7 2 minus, then plus 14 hydrogen ion, then plus, za mu ƙara 6 electron a ɓangaren reactant side saboda charge ɗinmu su zama daidai. Then react with, sai mu sake ɗauko 2 chromium 3 ion, then plus 7 molecule of water. Idan muka duba muka sake ƙirga nan shine nan muna da minus 2, kamar nan muna da minus 2 kamar yadda muka faɗa a baya. Ga plus, ga plus. Wannan 14 ɗin times wannan positive charge ɗin, positive charge ɗin nan Shine charge ɗinmu da muke da shi, amma kuma a jikinsa kuma akwai 14. Da haka za mu multiplying by wannan positive charge ɗin. 14 nan namu times wannan positive charge ɗin, muna da 14. To, a nan wurin ga kuma 6 electron da muka ƙara, za mu minus 6 electron da muka ƙaro. A nan zai ba mu nawa? Idan muka ce minus 2 plus 14 zai ba mu 12, kamar yadda ya ba mu a baya. Then 14 minus 6 zai ba mu 6. A nan wurin muna da a ɓangaren reactant side muna da charges ɗinmu guda shida. Idan muka da ɓangaren product side, kamar da muka ƙirga ɗazu, idan muka ce 2 times 3, muna da 6. To, yanzu anan charges ɗinmu ya riga da ya balance. Wannan za mu kira nan gurin a equation 1. Yanzu mun gama balancing ɗin chromate. Za mu koma kan me? Sai mu kuma dawo kan iron 2 da kuma iron 3. Step na gaba shine idan muka ɗauko iron 2 zai reacting da iron 3. Kamar yadda muke gani, a reactant side muna da iron 2, a product side kuma muna da iron 3. Yanzu a nan gurin iron ɗinmu duk muna da iron guda ɗaya. Yanzu a nan ba za mu yi balancing ɗin iron ba, saboda iron ɗinmu is balance. Iron ɗaya ne a nan, nan ma iron ɗaya ne. To, yanzu me ya rage? Za mu duba charges. A nan gurin muna da 2 electron, a nan muna da 3 electron. To, yanzu charges ɗinmu ne wanda yake ba daidai ba. Yanzu ya za mu yi? Za mu ce iron 2 plus ya zo zai reacting iron 3 plus. Tunda a nan gurin an samu ƙarin ɗaya, nan gurin an samu ƙarin biyu, to yanzu ya kamata ce mu rage ɗaya a nan gurin ya zama biyu, nan ma zama biyu, ko kuma mu ƙara ɗaya a nan gurin ya zama uku, nan ma zama uku. To, mu ƙara ba zai mu ƙara ba, sai dai mu rage ɗaya a jikin nan gurin domin nan ya zama biyu, nan ma ya zama biyu. To, ta za mu rage ɗaya a cikin uku nan? Shi za mu ce plus 1 electron. Tunda 1 electron, ba zai ka ce 1 ba, za ka saka 1 a nan ba, ba zai ka ce 1 haka ba, za kawai ka sa electron, kana nufin ma'ana minus 1 electron. To, yanzu a nan gurin idan ɗaya zuƙe, idan ɗaya fita a jikin ukun nan, zai kasance ya zama electron guda biyu, nan ma zama guda biyu, ya riga ya balance. Wannan za mu kira sa a equation 2. Step namu na gaba nan gudun shine, kar ku manta wannan reaction da aka ba mu, yadda aka ba mu su a haɗe, so ake da wannan da wannan dukkan su su ma mu haɗe su. To, yanzu ya zami? A nan gurin muna da electron guda ɗaya, a nan gidan muna da electron guda shida. To, electron ɗin nan gidan wanda yake equation 2 zai je timesing ɗin equation 1. Electron ɗin kuma yake equation 1 zai dawo shi kuma ya timesing ne a equation 2. Misali, equation 2 na muna electron guda ɗaya, zai zo nan gurin, za a ce times 1. Tunda nan gurin kuma electron guda shida ne, shi kuma zai zo nan gidan, zai zo ce times 6. Ma'ana duk abin da yake nan gurin za mu yi times ɗinsa by 1, duk abin da yake nan za mu yi times ɗinsa by 6. Mu fara da equation 1. Yanzu a nan gurin duk abin da muka yi times wannan abu ne zai dawo. Muka ce wannan times 1, wannan times 1, wannan times 1, duka wannan abu ne zai dawo. Ta haka wannan reaction namu shi za mu kwafe gaba ɗaya, shine daidai yake da multiply by 1 ɗin nan. Zai zama me? Zai zama dichromate 72 minus, then plus plus 14 hydrogen ion, then plus 6 electron nan kenan, react with 2 chromium 3 ion plus sa plus 7 molecule of water, 7 molecule of water. Yanzu mun gama multiply ɗin nan. Tunda wannan mun sa shi equation 1, equation 2, za mu ci wannan kuma shi kuma ya tafi equation 3. Mun gama timesing din wannan gidan, saura wannan gidan zai timesing ɗin nan. Za mu ce 6 times iron 2, sai mu ce 6, sai mu ɗauko iron 2 ɗin, 6 iron 2 plus, react, ya yi reacting. Hallau 6 times iron 3, za mu ce 6 iron 3 plus, then ga plus plus 6 times 1 electron zai ba da 6 electron. To, step namu na gaba a nan wurin shine, idan muka yi duba a nan akwai 6 electron a wannan gidan na iron, akwai kuma 6 electron a wannan gidan na chromate. To, wannan 6 electron din zai kashe wannan 6 electron din.
Da haka za mu yi combine wannan kuma za mu kira sa a matsayin equation 4. A nan za mu yi putting, za mu haɗa equation 4 ɗin zai shiga cikin equation 3. Equation 4 zai shiga cikin equation 3, ma'ana wannan ion ɗin zai shiga cikin wannan. Ta yaya zai shiga? Tunda wannan shi za a shiga cikin, to shi zai fara zuwa a farko. Za mu sa chromate 2 minus, mun saka nan, then plus plus 14 hydrogen ion, 14 hydrogen ion mun ɗau nan, wannan ya riga mun kashe sa. To za mu haɗa reactant ne da reactant, product da product. To yanzu nan da muna ɗaukar reactant ne, gashi mun ɗauki wannan mun saka shi a nan, plus ga plus, 14 hydrogen ion, 14 hydrogen ion, 6 electron ɗin zai kasance tun da an kashe ta, wannan ma kashe sun mutu ba sa nan. Sai mu da dawowa kan wannan reactant ɗin, duk akan reactant muke, sai mu ɗauko plus, sai mu ce plus, sai mu saka wannan 6 ion 2 ɗin. Ya kasance yanzu mun gama da ɓangaren reactant, za mu shiga product. To sai mu sa arrow kamar yadda yake haka, sai mu sake ɗauko wannan 2 chromium 3 plus, then plus, sai mu sa plus 7 molecule of water, 7 molecule of water. Nan ma ya ƙare. Sai mu sake da product ɗin wannan, tunda wannan product ne, wannan ma product ne. Then plus me, then plus 6 iron 3 plus, 6 iron 3 plus. To yanzu a nan mun riga da mun gama balancing. Sai mu duba mu ga balancing ɗinmu ya yi daidai. Muna da chromium guda biyu a nan, muna da chromium guda biyu ya fita. Muna da oxygen guda bakwai a reactant side. A product side ma muna da oxygen 7 times 1, muna da oxygen guda bakwai. Sai mu da hydrogen a reactant, muna da hydrogen guda 14. A ɓangaren product side ma sai mu ce hydrogen 7 times 2, muna da 14. A nan muna da 6 iron, a nan muna da 6 iron. Balancing ɗinmu ya fita daidai. Yanzu sai mai rage? Sai charges. Now a nan muna da charges ɗinmu, za mu duba muga charges ɗin ya daidai. Tunda balancing ɗinmu ya yi daidai, to sai mu duba charges ma ya daidai. Charges ɗin ma nan gurin da nawa? Minus 2, ga minus 2, plus ga plus, 14 times wannan positive charge ɗin, muna da 14, then plus nan 6 times wannan 2 ɗin, muna da 12. A nan side ɗin za mu ce ne minus 2 plus 14 zai ba mu 12, plus 12 zai ba mu 24. A ɓangaren reactant side muna da charges ɗinmu guda 24. Sai mu kuma product side. A product side kuma muna da 2 times 3, muna da 6, plus ga plus, nan ba shi da charges, wannan yake da charges. Wannan kuma 6 times 3, muna da 18. 6 times 3 muna da 18. So idan muka ce 6 plus 18, muna da 24. Yanzu ya kasance a ɓangaren reactant side muna charges ɗinmu guda 24, a ɓangaren product side ba muna da charges ɗinmu guda 24. Wannan shine balance redox reaction. Thank you for watching.